Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Ziyara wasu kasuwannin sai da raguna da ke birnin Lagos ya nuna cewa masu saye na kuka, haka su ma masu sayarwa na kuka saboda rashin kasuwa. To ga mazauna birnin Lagos ke ji game da wannan hauhawar farashin kayayyakin masarufin da kuma na raguna domin layya? Ga dai abin da wasu masu saye da kuma sayarwan ke cewa a ɗaya daga cikin manyan kasuwannin birnin Lagos da ke Alaba.
Sunana Alhaji Hassan Sokoto, wanda yake sayar da raguna kuma da shanaye. Gaskiya cinikin bara da na bana kaman ba za a haɗa ba, saboda abubuwan sun zo kaman ta fuska biyu ko kuma fuska uku. Ta fuska ta farko ita ce daga gurin da muke siyo ragunan daga can arewa. Mafi yawa a yanzu guraren da muke siyo raguna ba raguna da yawa, saboda matsalar da suke fama da shi, kalubalen tsaro da sauran wasu 'yan abubuwa dai na tashe-tashen hankula. Mutanen da suke ajiye rago, kamar mutumin da zai ajiye rago guda 100, guda 50, guda 60, yanzu ba damar ya ajiye ko guda 10 saboda yana jin tsoro. To abin da yasa abubuwan ba su yi yawa ba kenan suka yi kuɗi. Ta fuskan masu saya kuma, kowa dai ba sai an ce komai ba dai, ana alhamdulillah. Sha'anin kuɗi gaskiya ba ya da yawa a hannun mutane. Duk wanda zai zo yana so ya samu mai ɗan ƙaramin kuɗi kuma mai kyau. Ragunan da suke nan kamar suna da kamar hawa guda uku zuwa huɗu. Da kwai hawa na farko da ana iya samu 130,000, 120,000 har zuwa 110,000. Da kwai hawa na biyu da ake samu 100,000, 90,000 har zuwa 85,000. Da kwai hawa na uku da ake samu 80,000, 70,000 har zuwa 60,000, wanda ake samu kenan a yanzu.
To a bana dai abin ba a cewa komai sai godiyar Ubangiji. Saboda kaga a bara na yi ƙoƙari na siyi raguna guda uku, amma a wannan karo da kyar da jibin goshi na samu na siyi guda ɗaya, saboda yanayin ciniki da yanayin hada-hada da kuma yanayin yadda ƙasa take ciki, musamman ma wannan annoba ta coronavirus da ta bayyana mu nan a jihar Lagos, gaskiya ba ƙaramin jiki muke ji ba.
Sunana Alhaji Umaru na Gugu Sakkwato, sarkin kasuwar Alaba Rago. Alhamdulillahi, bisa gaskiya abubuwa biyu da suka dami kasuwar tamu wanda ya hana mata samun yawan dabbobi fiye da shekara 2 da ta wuce. Ka sani a da can wuri guda ake da matsalar nan ta Boko Haram, yana can a wajen a Maiduguri side, wajen ƙasashen Maiduguri, Borno State, sai gashi ya kawo har nan ƙasashen mu Katsina, Zamfara da Sokoto. To a wannan lokaci kuma ga coronavirus ta zo, kaga abin ya zama mana kashi biyu, kuma duk wannan abin mai hana a samu ci gaba ne ga samun dabbobi. Saboda haka gaskiya a yanzu nan dabba ta yi tashin gwamnan zabo, abin wasai wanda ya gani. Don ragon da aka sayi bara naira 30,000, yanzu shi ne za ka saya 70,000 da wani abu, kuma ba za a samu irin shi ba, domin yanzu ragunan da aka kawo, don aka kawo daga Chadi, daga Nijar, in ka gansu ba mai nama ciki.
Bayan hauhawar dabbobi a kasuwannin birnin Lagos, haka su ma kayayyakin masarufi da suka hada da kayan gwari da ake zuwa da shi daga arewacin Najeriya sun matuƙar tashi.